Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri namu. Shirin da muke tattaunawa da kowane ɓangare, wannan shiri shiri ne wanda yakan ba da dama na faɗin albarkacin baki, babu zagi, babu cin mutuncin wani. Wannan shiri kuma shiri ne wanda yake zakulo dukkan abin da ya faru a al'amarin da ya shafi wasanni da kuma birni da ƙauye. Wannan shiri yana zakulo da dukkan abin da yake faruwa a ɓangaren wasanni. Kamar kullum, kamar yadda aka sani, sunana Aliyu Muhammad, ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci wannan rana ta Asabar, wanda ya daidai da 26 ga watan huɗu na wannan shekara da muke ciki, shekara ta 2025. Za mu tattauna da barista wanda na san masu binmu da kallonmu, idan ba ku manta ba, kwanaki mun tattauna da lauya masanin shari'a a Najeriya wanda ya fito yana batu akan bahagon 'yan sanda, kuma haka wannan rana ma ya nemi mu ƙara tattaunawa da shi domin mu ji ina wannan batu ya kwana, ina kuma wannan batu ya tashi. Za mu lalibi lauya masanin shari'a a tarayyar Najeriya domin ku ji sunansa, ya gaya muku sunansa da kansa. Yanzu haka muna neman barista. Na san masu kallo za su ji wannan batu, batu ne wanda za mu iya cewa ya ɗau lokaci, kuma jama'a za su ji ina aka kwana, ina aka tashi. Yanzu haka muna neman barista domin mu ji ina ne aka kwana, ina aka tashi. Masu bibiyan mu a shafukan mu na sada zumunta, Matatar Gaskiya, da kuma Facebook, Instagram, TikTok, Twitter, duka ku lalube mu a Matatar Gaskiya domin ku ji ina irin wannan shirye-shirye yake zuwa, sannan wane ne yake so a tattauna da shi a cikin wannan shiri namu. Kuma shiri ne wanda yake ba da dama na faɗin albarkacin baki, babu zagi, babu cin mutuncin wani. Kamar yadda na gaya muku, kamar yadda kuka sani dai, sunana Aliyu Muhammad, ni ne nake bankaɗo muku irin wannan shiri a kowane lokaci. Yanzu muna neman lauya masanin shari'a kamar yadda ya buƙaci mu tattauna da shi a wannan shiri namu. To yanzu mun samu lauya masanin shari'a kamar yadda muka yi muku alkawari. Na san barista, barkanka da wannan lokaci.
Malam Aliyu dan jarida, barkanku da sake saduwa.
Da fatan kana cikin ƙoshin lafiya.
Mun gode ma Allah, kai fa?
Alhamdulillah. To barista, zan so ka bayyana wa masu kallon ka da bibiyan mu suna. Na san wasu za su ji da wane ne, duk da cewa dai wancan lokaci fiye da muka yi da kai ta baza duniya. To amma zan so a ce ka ƙara gabatar da sunanka.
To, sunana dai a yanzu Barista Usman Salisu Jindillahi. Barista Usman Salisu Jindillahi. Kuma dai ni tsohon ɗan damba ne, ɗan damba ma na kudu, ina alfahari da haka.
Barista, kuma ka zo ka zama ƙwararren lauya.
Yanzu ƙwararren lauya, da tsohon ɗan dambe.
To barista.
Kuma ya haƙuri, a gurma da Jamus ko ya haƙuri, ɗan kudu ne ni.
Haka ne. To barista, barkanka da wannan lokaci, barkanka da shigowa wannan shiri namu na mu tattauna. Na san a kwanakin baya mun tattauna da kai akan batu na bahagon 'yan sanda, kuma na san batu ne wanda yake kai lauya ne, ni kuma ɗan jarida ne. Muna da dama mu faɗi albarkacin bakinmu in dai bai saba dokar ƙasa ba. To barista, kafin mu tsunduma cikin wannan shiri ka'in da na'in, na san za mu ɗan muna da ɓangarori da za mu taɓo daban-daban. Na san za mu taɓo batu na Sarki Ali Ƙanin Bello, sannan kuma za mu taɓo batu na shi bahagon 'yan sanda, halin da ake ciki. To zan so in ji duniya ta san wani hali yanzu ake ciki.
To, a halin da ake ciki dai yanzu ana nan a inda ake. Saboda babu masu bibiya daga ɓangaren bahagon shi shagon bahagon 'yan sanda. Amma dai ɗan yunkuri kawai da aka yi shine an kai file ɗin ministry daga wurin 'yan sanda. A tsari dama na shari'a, shi irin wannan laifi haka muna kiran shi capital offense. Idan ana tuhumar ka irin wannan laifin, to constitution cewa ya yi a yi ainihin fara shari'anka a kotun da ya kamata a fara shari'anka. Kuma high court ita kaɗai take da hurumi da za ta iya yin irin wannan shari'a. To amma dai.
Still dai wannan constitution sai ta ce idan aka kama ka ana tuhuman ka da laifi, to a kai ka kotu cikin awa 24 ko 48, a gaya maka dalilin da ya sa ake tuhuman ka ko kuma ake zargin ka ko kuma ake rake da kai, ko a wurin 'yan sanda ko a wasu jami'ai daban.
Haka ne.
To irin waɗannan ana kawo su kotu karama, wato magistrate court, domin a gaya musu dalilin da yasa ake riƙe da su don a cima wannan hadafi na constitution. Ba wai an kawo shi magistrate court domin a fara yi masa shari'a ba. Domin na ji raɗi raɗi wasu suna cewa an yanke masa hukunci cewa zai rayuwarsa gaba ɗaya a prison. Wannan ba gaskiya ba ne. Yanzu a gabar da ake shi ne an kai file ɗin Ministry of Justice domin a ainihin duba binciken da 'yan sanda suka yi, sai a yi cajin shi da laifin da ake tuhumarsa. Mu a idon doka da kuma tanadi na constitution, shi salihi ne, ya baranta da abin nan da ake tuhumarsa har sai an tabbatar da haka ba tare da kokonto ba.
Barista, kafin ka ci gaba, zan so mutane masu bibiyan mu su ji, shin tun daga lokacin da aka ji mun tattauna da kai, ka samu ziyartar shi wannan yaro a wajen 'yan sanda ko kuma a gidan yari wanda ake cewa an kai shi yanzu a jiya? Ka samu ziyartarsa ko baka samu ziyartarsa ba?
Eh, na samu, na je Kano domin in gan shi ranar da aka yi taro na ɗan Isa a Kano. To ni daga Kaduna nake gaskiya. Mu a tsarinmu na Kaduna ana aiki ne Asabar da Lahadi, kakan iya zuwa akalla ba Asabar ba ka ga wanda za a gani. To da na je prison din sai suka ce min gaskiyan al'amari shine su a nan ba sa aiki ranar Asabar, officially ba a zuwa a gan shi. Sai dai in yi haƙuri, za su ba ni lamban ainihin ita lawyer da shi in charge na ministry domin akalla ba Asabar ba mu yi liaising da ita, ba za ranar da za a kawo shi kotu sai in gan shi mu tattauna da shi. Wannan abin da ya faru tsakanina da mutanen ainihin prison kenan. Kuma dai sun ba da lambar mun tattauna da ita, amma da yake shi harkar shari'a a waɗansu sirrori, magana tsakanin lawyer da lawyer ba a disclosing ɗin shi ko a media ko kuma tsakanin wanda ba lawyer ba, amma dai mun tattauna da ita sosai.
Misali barista, har zuwa yanzu dai za mu iya cewa baka ido ido da ido da shi wannan yaro da ake zargi da wannan laifi ba, Bahagon 'yan sanda.
Eh, gaskiya, eh, haka yake. Wannan shine position ɗin magana ta gaskiya.
Ko ka samu batu na cewa shi Sarki Dan Isa Foundation, wanda yake shi mai foundation ɗin, shi kansa Sarki Dan Isa ɗin ya wakilta wasu mutane domin a je a bibiyi wannan case ɗin, ko kana cikin lauyoyin da aka ce an za su bibiyi wannan case ɗin, ko kuma baka ciki?
Eh, to gaskiya ni al'amari shi ne, ai baka san wani abu malali, bari mana gyara. Mayan wannan magana ne ko ban faɗa ba ko surutu idan ka cika, in har za ka faɗi ra'ayinka, misali ka ce ni barin faɗe da za mu iya fahimta, ni ɗan kudu ne, wance ce shi ɗan Jamus ne, wance ce ɗan Gurma da ne, to kana buƙatar lauya. Ai ba batun wacce ta mutane ba ne, shin yadda ya kamata a bi, hanyar da ake bi hakan ake bi, shi ne ƙorafi na. Saboda na tuntuɓa IPO case nan, ya gaya min babu wani yunkuri da aka yi. Na tuntuɓi ita kanta wacce take da in charge na duba shari'o'i irin wannan a wannan kotu, ta ce babu wani ma wanda ya taɓa mata maganan banda ni, amma dai shi aware of case. Na tambayi rijistaran wannan kotun, ya ce gaskiya ne an kawo FIR ɗin, an kawo shi da kuma 'yan sanda, babu wanda ya tuntuɓe shi. To ta iya yiwuwa akalla ba a sarrafa na 'yan ƙungiya ne ko kuma ne na wata tafiya na ziyara a kai, amma dai legal speaking babu wannan magana kuma babu wannan yunkuri. Saboda ni shi wannan idan an yi a case ɗin legally, ni ina da bayani kuma yana da interest a kai. Wannan shi ne.
Haka ne. Barista, a shawarce, matsayinka na lauya masanin shari'a, wani hanya kake gani ya kamata abu, sannan kuma kai a matsayinka wani shawara za ka bayar?
To, matsayina na lauya shi ne, in dai kana da shari'a, Malam Ali, kamar yadda na faɗa, akalla ba a ba kana da lauya. Ishin nan akalla ba a ba waɗansu mutane guda uku ne, ɓangare uku ne ya kamata a ce an haɗa kai. A gane magana na, ni ba cewa ne ba akwai yan sanda abin da yi daidai ba ne ko ba daidai ba ne, amma a gane idon doka Salihi ne, ya baranta ga wannan abin da ake zargin shi da shi har sai an tabbatar. Namu ne, ko mun ki ko mun so, kuma hannunka ba zai lalace ba, zai ji rauni ka daɗe shi ba. Ya kamata a waye gari aƙalla ba a tara ba a yi gidoniya a je a gan shi, ba sarki dan gesa kaɗai ba. Dan Liti Mamman Bashar Dan Liti ya yi nashi ƙoƙarin, shi kansu yanzu shugaba so sarki yan dabban Najeriya ya kamata akalla ba a tara ba da shi. Akwai ɗan Bunza yana nan babba da shi, ga Ramadan, ga Alasan shagonsa, akalla mutane biyar an same su daga nan a Jamus kenan. Ga Dogo Mai Takwasara, akalla ba a ba abokin dambansa ne, sun samu arziki. Garkuwan Cindo abokin dambansa ne, sun samu arziki. Da waɗansu waɗanda suka yi damba da shi a kudu, sai a samu mutane daga nan. Ƙungiyoyi kuma akalla ba a sarrafa wasu su koda mutum ɗan ɗaya ne, sannan a samu sapota, sai a haɗe gaba ɗaya, sai kuma a samu lauyi mafi especially kamar a kanan nan zai fi sauƙi dan a nan yake. Sai a samu lauyi jajirtattu a nan Kano, sai a haɗa su da shi. Aƙalla sai a je a kai mai ziyara a gan shi, yau mun zo mu ganka Bahagon Shagon 'Yan Sanda, menene ya faru? Mu ma ji na bakinka. Har yanzu da nake wannan magana ban dai san daga ranar ainihin juma'an nan wacce ta wuce da yau Asabar ba, to ban san dai daga lokacin ba, amma kawo yanzu babu wanda ya wannan yunkurin, banda yunkurin da shi Mamman Dan Liti Mamman Bashar yi, babu wanda ya wannan. In kuma akwai shi a shi. Akalla idan aka yi haka, ko ba komai dai an fita haƙƙinsa. Amma idan aka tafi haka, magana ta domin Allah ba ne adalci ba. Kuma ƙalubalen nan ta daban girmama ya fi yawa a jamawa. Ka yi imagine kuna da akalla ba a ba ɗan damban ku jarumi yana fuskantar wannan barazanar, kun je kuna faɗa akan shugabanci. Waɗannan suna mu ne Jamus na kware, mu ne yan arewa, waɗannan suna su ne na arewa, waɗannan suna cewa mu ne a gaba, waɗannan suna su ne a gaba. Wannan abin kunya ne kuma baya ƙarfafa gwiwa ga 'yan dambe. Kawai su buƙatar su, inda misali yanzu a fili ne yayi wani abu da yanzu ana nan an yanke mai hukunci kaza, ya biya kaza, ko an dakatar da shi an waɗanda ga ibtila'i ya same shi. Ba cewa ne a je a fidda shi ba, amma akalla ba a tsara ba Mala Ali dan jarida, a je dai a gan shi, a ji wannan jarabawar da yake fuskanta. Ko ba komai dai akalla ba a tsara ba ya ji wani iri, ai naka naka ne, ko ne kuma koya ake ci. Kuma wannan kaddara ce da za ta iya faɗa wa kowa, ko mun ki ko mun so, tun ranar gini tun ranar zane Allah ya zayyana hakan da ya faru da shi. Saboda haka ya kamata a yi wannan yunkurin, kuma wannan yunkurin shine mafi ala, kuma shine shawarar da ni nake kurin ba da a wannan gaba.
Barista, bara mu ajiye wannan batu. Na san masu kallon mu kuma sun ji irin wannan shawarwari da lauya ya ba da da kuma irin yadda ya kamata a bi. Da ni ɗan jarida da shi barista, ba wanda ya fito ya ce wannan yaro bai aikata laifi ba ko kuma ya aikata. Shari'a, ko in ce shari'a ita za ta tabbatar cewa ya aikata wannan laifi ko bai aikata ba. Haka ne, barista?
Haka yake. Bar ma ka ƙara misali, su kansu sanda da suka yi bincike, babu wani daga cikin shaidun da suka bincika da ya ga lokacin da babu 'yan sanda ya aikata wannan laifin. Ta koga akalla ba a fitar ba da wannan shi kansa wani aiki ne na gaske. Ya kamata akalla mu gan shi, mu ji menene ma shi nashi ɓangaren, kuma menene uzurinsa. Ba kawai kowa ya ta hawa bida ce Allah ya ne mai, wani ya ce dan ba babanka ba ne, wani ya ce ba dan wanka ba ne. Wannan ba tanadi ba ne na shari'a, wannan kuma ba tanadi ba ne na ilimi. Amma akalla ba a sara ba, doka ta ce amma saurara daga gare shi. Ko da karara a gaban mutum ka ga mutum ya aikata laifi, ko da a gaban ka ya aikata, to doka ta ce ka tambaye shi ka ji menene abin yake, ya jawabin yake, menene ya faru, menene kuma uzurinsa. Shi yasa ko a musulunci annabi Adam ya Allah ta'ala ya san cewa annabi Adam ya cikin da Allah ya haɗe shi, amma ya tambaye shi, ya Adamu, ban hane ka daga cin wannan itacen ba? Domin ya ji menene uzurinsa. Dole mu saurari Bahagon 'Yan Sanda ko yaya ne. Wannan shine matsayina gaskiya.
Barista, ban san kila kafin zan baka 'yan mintuna, duk da cewa lokaci na hararan mu. Zan baka minti ƙasa da minti 3. Maybe ko kana son ka faɗo wani batu wanda ban tambaye ka ba a wannan tattauna tamu.
To, batun da nake so faɗa wani abin alheri da ya ƙara faruwa ne, saboda ko ba komai dai akalla muna sa data, muna bibiyan ku, muna godiya, muna kallon abubuwa da suke faruwa a sabgar nan na dambe, ko muna ra'ayinsa. Shugaba Ali Kanin Bello, tare da dukkanin ban girmamawa. Wannan aba a Sokoto Shi da dogo dogo Mai Takwasara. Gaskiyar al'amari, a tarihin duniyar dambe ba a taɓa dandan da ya irin wannan abun kunyan ba. Shine dai gaskiyar al'amari. Duk da dai na ga shi mai ƙungiya na Sakkwatan, akalla ba a tara ba, ya fito cewa za a hukunta shi. Dole ne a hukunta shi. Haƙuri da ya ba da, gaskiyar al'amari haƙuri ba za ta gamsar ba. Bari mu ji wani abu. Akwai abin da kira kuskure. Idan mutum ya yi kuskure, to doka ta ce ba da haƙuri. Amma idan mutum ya yi laifi, hukunci ake masa. Ali Kanin Bello ba kuskure ya yi ba, laifi ya yi, kuma ya zama masa ɗabi'a. A Ogere haka ya bi wani yaro har cikin 'yan kallo ya dinga dukansa. Sannan ya zo Kano da shi da ayan talasa bisan abu, gashi ya ƙara yin wani. A matsayin ka na wanda ya kamata a ce kaga wasu suna yi, Ali Kanin Bello, kai ya kamata a ce ka hana, ba kai ya kamata a ce kana yi ba. A matsayinka na sarkin 'yan dambe, wannan abun kunya ne. Ya zama wajibi na amfani da wannan dama in kira ga masu hannu da shuni a yi wa Ali Kanin Bello hukuncin da ya fi kowane hukunci. Shine gaskiyan al'amari. Sannan shi Ali Kanin Bello, abin da ka kasa gane shi, ai a samu ma wani yana kama ka dambe har ana yin dambe da kai, ka girmama ka. Saboda menene? Yanzu idan ka je kudu, sai an yi da gaske a samu mutane guda biyar, ɗan dambe guda biyar da za su yi tsaya su yi dambe da kai, kare jini biri. Amma akalla ba sarba dan kama kan nan ayi dambe da ba ka ba za ka zo na haka nan ne ba ka da abokin dambe da Garkuwan Cindo sai ainihin shi Dogo Mai Takwasara. Idan aka yi waye gari Garkuwan Cindo yana wata gari can, kai kana wata gari da sai dai ka zo kawai ka gari a bawa kuɗin abinci, za a gaji da kai. Amma waɗannan 'yan yara akalla suna ɗan kama ka, kana zuwa kana bugawa, ka jara ana buge ka. Wani lokacin ma yake ke gaba ka fada da gangan, saboda akalla ka ɗaga su, sannan kuma akalla kai ma ka ɗan samu abokan wasa, an samu alheri. Amma ba ka yaro haka kana
Saboda barista, in ba a buge shi ba mai kama shi kenan, ko kamar yadda kace dan yake ya dinga faɗuwa saboda ya samu wanda za su dinga wasa da shi.
Ta yi haka yake nufi, kawai sai dai kama kan. Sannan na biyu, bari ma dai in maka wani ƙalubale. Ka waye gari gaskiyan al'amari wanda kai wa ɗan gurma da ni da mu kuda kai muwa, wallahi tallahi da ma yan sanda sai sun shiga tsakanin mu da kai. Saboda wannan ai daga lokacin da ka dafa, to wasa ta ƙare. Wani abu wanda ya wuce wannan kuma, to ya zama abin da ya saba ma doka, ya zama cin zarafi, ya zama cin mutunci, kuma dole ka fuskanci hukunci mafi tsanani gaskiya. A matsayin ka na sarkin dambe ka yi wannan aiki, maganar ka fito ka ba da haƙuri kaɗai ba zai magance wannan ba. Ya kamata dole a hukunta ka saboda na kasa da kai su gane cewa ka yi gagarumin laifi. Shine gaskiyan al'amari, kuma wannan shine matsayana.
To barista, muna godiya da wannan lokaci da ka ba mu. Kuma barista, za mu ci gaba da tuntuɓar ka lokaci bayan lokaci domin duniya ta san halin da ake ciki, musamman ɓangaren wasa ne ko kuma wani ɓangare da wanda ya shafi shari'a. Muna godiya barista da wannan lokaci da ka ba mu, kuma idan wani lokaci ya sake ba mu dama, za mu sake lalubar ka a wani lokaci wanda ba wannan ba.
Aliyu, ni ma ina godiya da zumunci a gada kuwa da kuwa.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
To masu kallo, barista kenan wanda za mu iya cewa lauya ne masanin shari'a a Najeriya, wanda ya taɓo batu na farko akan batu na shagon wato Bahagon 'yan sanda, sannan daga ƙarshe ya taɓo batu na Sarki Ali Kanin Bello, musamman wasan da ya fafata jiya a jihar Sokoto, wanda wasan ya zo da ƙalubale. Barista ya ba da shawara kuma ya faɗi hukuncin da ya kamata a ce an wa Sarki Ali Kanin Bello. Masu kallo, muna godiya da irin wani lokaci da kuke ba mu. Idan wani lokaci ya sake ba mu dama kuma, za mu sake fitowa a wani shiri wanda ba wannan ba. Masu kallo, kamar yadda aka sani, kamar yadda kullum kuke bibiya ta, sunana Aliyu Muhammad. Muna godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.